Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Ka Shuka na marubuciya Ruki Harun, wacce aka fi sani da Maman Nur, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun lokacin da Ali ya fara zuwa kamfani aiki shikenan duk ranar da suka samu hutu aikinsu suke tafiya tare da aminan shi Muktar. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Muktar da Ali. Dukkan mutan gidan su Muktar sun san Ali saboda duk lokacin da zai yi waya sai ya bawa Ali sun gaisa da 'yan uwan nashi. Yau sun je gurin aiki da yake hutu suke yi, bayan sun fito yin break ne suka nemi cikin wani lambu suna cin abinci. Muktar ne ya kalli Ali ya ce, "Aboki, ni ba akwai abin da yake damuna cikin zuciyata." Gyara zama ya saboda jin abokin nashi ya ce yana da damuwa. Da yake Ali mutum ne mai tausayi, kallon Muktar ya sana ya ce, "Aboki, menene matsalarka? Kai ne matsalata." Inna lillahi, ta yana zamar maka matsala? Ali, na san ka san darajar iyaye, amma san baka damu da iyayenka ba. Wallahi Ali, wata ran da gayya nake kiran gida, saboda ko za ka ji zafi ka nemi naka dangin. Yanzu shekara 3 kenan amma ban taɓa ganin ka kira ko da mutum ɗaya daga cikin 'yan uwanka ba. Ka sani, duk wani abu da za ka zama a rayuwa, wallahi iyaye su ne silar faruwar hakan. Amma ka manta kowa da komai saboda ka zo Indiya. Ban yi niyyar yi maka magana ba, amma sai na ga wani haƙƙi ne a kaina da ya kamata na sauke. Don Allah abokina, ka gyara rayuwarka domin bata ce a ciki. Shiru Aliya yana nazarin maganar abokin nashi, ya san gaskiya yake faɗa mishi, amma a yanzu ba zai ce ga mutum guda ɗaya da zai iya tunawa dangin shi ne ba. Ajiyar zuciya ya sane ya ce, "Muktar, wallahi ka ji na rantse maka da girman Allah. Ba zan iya tuna ko da mutum guda daga cikin dangina ba. Kuma wallahi banda kai min magana na manta ni ma ina da dangi." Kamar yaya? Ni fa ban gane me kake son ka faɗa min ba, ko kana da ciwon mantau ne? Yadda na faɗa maka, ni fa iyakar gaskiya ta na faɗa. Sannan ni a sani na ba ni da ciwon mantau. Shiru Muktar yana mamakin maganar Ali, ya san Ali mutumin kirki ne, amma dole ne ya bincike a kai saboda baya son abokin nashi ya faɗa cikin halaka. Muktar ya ba wa Ali shawarar gobe su je asibiti domin a bincika lafiyar shi. Ali bai yi mishi musu ba, ya amince da buƙatar abokin nashi. Ko da suka je asibiti an yi gwaje-gwaje kala-kala amma babu abin da likitoci suka gani, hatta hawan jinin da yake ɗauke da shi yanzu babu komai, ya koma normal. Ali bai sawa kanshi damuwa ba, amma shi Muktar abin da shi yake kwana yake tashi. Da ya ga Ali bai damu ba shi ma haka ya haƙurar wa kanshi. Yanzu sun koma makaranta, ba sa zuwa gurin aiki. Karatu yana tafiyar musu yadda ya kamata, ba sa samun wata matsala a ciki. Bayan sun fito daga lakca ne Muktar ya ce wa Ali, "Ali, ni ko wata shawara nake da ita, amma mu nemi gurin zama." Guri suka samu inda babu yawaitar mutane, sannan Muktar ɗin ya ƙara cewa, "Ali, me zai hana tunda muna da 'yan kuɗaɗe a hannunmu mu je kamfaninmu mu dinga sarar sarƙa da ɗan kunne muna turawa Najeriya?" Eh, maganar ka gaskiya ce, amma kana da wanda za su siyar mana? A'a, ba wai wasu ne za su siyar mana ba, yanzu ka san ilimi ya bunƙasa. Ka manta akwai online business ne, za mu samu masu buƙata, idan ya so mu ma za mu yi dabarun kasuwanci ba tare da kuɗaɗenmu sun salwanta ba, amma ya ka gani? Ali ya amince da shawarar abokin nashi saboda ya yarda da Muktar 100%. Cikin hukuncin Allah suka samu customers sosai, ai kuwa idan aka turo kuɗi sai su ma su tura wa mutum kaya, gashi ko Indiya mutum zai je iyakar sauƙin kenan domin su ba sa tsawwala riba, kawai dai su ma su samu nasu. Nigeria. Maganar biki ta kankama babu sa hannun ko da mutum ɗaya daga dangin amarya. Abin yana damun iyayen Nazir matuƙa saboda sun san illar hakan. Shi kuwa gogon ko a jikin shi baya hango damuwa cikin auren nasu sam, shi a ganin shi iyayen nashi su ne kawai matsalar shi a rayuwa. Yau saura sati 2 biki, Muhammad ne ya kira ɗan nashi domin su tattauna. "Nazir, wai me yasa wannan yarinyar take gabatar da danginta?" Abba kenan. Shi ba bincike da tambayoyi ko a musulunci babu kyau, tunda ina son ta ita ma tana so na, ai shi kenan. Amma idan ka ce haka ka jahilci musulunci saboda bincike na aure ya zama wajibi. Ehe. Abba, ni kake cewa jahili? Ka sani babu ka san dai babu ƙwandalarka cikin lamarin bikina.
Don haka ko da wasa matsala za ta shigo bana gayyatar ka ciki. Ina yi ma biyayya amma ka kasa ganin hakan. To wallahi na daina ɗaga maka ƙafa sam. Umman nasu ce cikin fushi ta ce mun ji dukkan kalamanka amma ka sani tuwo sunan shi tuwo, wallahi ba a canza mishi suna. Ka sani mahaifinku ya muku dukkan gata a duniya amma shi ne abin wulaƙantawa. To shi kenan akwai ranar ƙin dillanci. Bari na tashi kar ku yi min baki domin an ce wanda ya daɗe bai ci nama ba yana yi ma baki karab yake kama ka. Kallo suka bi shi da shi cikin tsantsar ƙunar zuciya. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau aka ɗaura auren Nazir da Zuli. Duk wata hidimar biki ba su yi ta a ko'ina ba illa hotel-hotel suka dinga bi suna tashewarsu. Ita kuwa Umma ta yi ɗan girki saboda mutane aiko 'yan unguwa sun yi mata kara sosai. Da yake ba mai son abin hannunta ba ne, duk wata hidima ta unguwa za ta ɗan ba da abin gudunmawa. Ita kam yau ta samu alheri kala-kala, atamfa, magi, shinkafa, kuɗi. Kai abubuwa dai gwanin burgewa. Allah ka bar mu da masoyanmu na gaskiya. Lokacin kai amarya da ango sai abokansa ne suka kai ta, babu mace ko ɗaya daga dangin Nazir balle nata. Wani farin ciki ne yake ɗibar ta saboda tun kafin ta shiga gidan burinta ya gama cika. Ta raba Nazir da iyayen shi. Kwanci tashi aka ce asarar mai rai. Yau ne kwanakin da kotu ta ɗiba wa Muhammad da ya tashi ta cika tsaf. Misalin ƙarfe 12 na rana wakilan kotu suka zo rufe gidan maƙota Maryam ta shiga domin bankwana. Wani gurin idan ta je su yi ta koke-koke daga Maryam har Muhammad ba su da wani abokin faɗa a unguwar. Shi yasa mutane sun ji haushin tashinsu ba kaɗan ba. Kafin lokacin dama sun kwashe dukkan kayansu da yake sun samu wani gida na marayu za a saka haya suka biya kuɗin shekara. Sun samu rakiyar maƙotansu da dama zuwa sabon gida har wajen ƙarfe 4 sannan kowa ya tafi gidansa. Gida ne matsakaici mai ɗaki ɗaya da falo sai shago da ke zaure sai kuma toilet da ƙaramin kicin da aka yi shi da langa-langa. Sai kuma ƙaramin tsakar gida wanda bai fi tabarma ƙarama ta cinye shi ba. Yau kimanin sati 2 da dawowarsu gidan amma Nazir ko leƙowa bai yi ba. Duk da lokacin da za su tashi umman nasu ta aiki Saifullahi yaron maƙotansu da ya je ya shaida mishi. Kuma Saifullahi ya tabbatar da ya shaida mishi amma har yanzu shiru. Bayan Umma ta yi sallar la'asar ta zauna tana lazumi sai ta ji an buɗe ƙofar gidan ko sallama babu. Gyara zama ta yi don ta ga mai shigowa. Zuli ce tafe, Nazir na binta a baya riƙe da jakarta. Nazir ne ya ce gafara dai masu gida, Umma ta amsa da Allah ya yi mana. ‘Yar mulkin kuwa wani ya mutsa fuska take alamar gurin ya ba ta ƙyama, bata ce wa Umma ci kanki ba ta nemi guri ta zauna. Sai can tukun ta ce anta shi haka kuma abu ya faru, to Allah ya kiyaye na gaba. Amin, na gode, ya gidan naku? Lafiya ƙalau. Daga nan zaman doya da manja aka yi babu mai kula kowa, ruwa Umma ta kawo musu amma babu wanda ya kalla balle su sha. Ba su ɗauki lokaci ba suka tafi inda suka fito. A gidan Nazir soyayya kamar sa cinye kansu. Babu wata matsala da take kunno kai, kullum suna cikin farin ciki. Gashi an ƙara mishi girma a wajen aiki yana samun kuɗi yadda ya kamata. Amma duk da wannan samun nashi tun da ya fara aiki ko sau ɗaya bai taɓa siyan ko da kwanon shinkafa ya kai wa iyayen nashi ba. Daga shi sai matar shi suke walewa cikin dukiya. Mubarak shi ma ya gama makaranta har ya samu aiki, shi ma yanzu neman aure yake sai dai bambancin da na Naziru shi ya saka iyayen nashi cikin harkar domin baban nashi ne ya nema mishi auren kuma an bashi saboda dattakon uban nashi. Yanzu Muhammad faskare yake yi don su samu abin da za su kai baki, amma cikin yaran babu wanda yake taimaka mishi. Rabon Nazir da gidan yanzu kusan shekara 1.5 kenan tun iyayen suna damuwa har suka haƙura. An yi auren Nazir shi ma ya sayi gida a wata unguwa inda ya tare da matar tashi. Matar babu laifi tana da kirki ba kamar Zoli ba, dan tana kawo musu ziyara lokaci-lokaci. Yanzu lamuran duk ya cuɗe musu ba su da yadda za su yi hatta kuɗin haya ba su biya ba, gashi gidan na marayu ne su ma kuɗi suke jira su sai abinci. Suna zaune a tsakar gida abin duniya ya musu yawa, tunanin mafita kawai suke a rayuwarsu. Sallamar Nazir suka ji kamar a mafarki gaishe su ya cikin ladabi. Abin ya ɗaure musu kai sosai saboda bai saba yi musu hakan ba. Zama ya yi na ‘yan mintuna sannan ya ce, Abba, Dama wata alfarma na zo nema wajen ku, alfarma kuma? Eh, dama matata ce ta haihu jiya kuma ta haifi 'yan biyu namiji da mace. Shine na ce ko Umma za ta ɗan zauna da ita zuwa lokacin da za ta yi 40 tunda ba ta da dangi a kusa. Nazir kenan. Sai yau kasan tana da amfani a wajenka? To bari ka ji, babu inda matata za ta je. Ka je ku nemi mai aiki tunda Allah ya yi muku arziki. Amma ba za ta wanke kashinku ba ta zo ta wanke na yaranku ba. Haba Abban Nazir, hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Na san Nazir bai damu da mu ba a matsayinmu na iyayen shi ba, amma mu dole ne mu nuna mishi jin ƙai irin na ɗa da iyaye. Ka yi haƙuri, na je na zauna da ita ko don darajar yaran. Ka duba irin arzikin da Allah ya mana na jikoki har guda biyu. Duk cikin danginmu babu wanda ya taɓa haihuwar ‘yan biyu sai shi. Ka yi haƙuri Abba Nazir. Haka ne kam Umma. Idan baki manta ba kin taɓa yi min addu'ar samun ‘yan biyu kuma gashi Allah ya karɓa. Abban Nazir ɗin ne ya murmushin takaici sannan ya ce, ai Nazir, da a ce kana da hankali, a nan za ka gane matsayinta a wajenka. Duk addu'ar da mahaifa suka yi ma ɗansu ka sani kamar auduga ne aka sa wuta. Shi yasa a koda yaushe idan kuka ɓata mana zuciya mukan yi ƙoƙarin danne fushinmu a kanku domin kar mu yi muku mummunan kalami. Haka ne kam Abba, a yi ta haƙuri da mu. To shi kenan Maryam, ki haɗa kayanki, Allah ya kiyaye hanya ko kuma Allah ya ƙara shirya ku. Amin Abba, na gode. Tun da aka yi auren Maryam da Muhammad yau ne rana ta farko da za ta ci wani guri ta kwana ba tare da mijin nata ba. Sai da ta ɗebo kayan nata sannan sai tausayin mijin nata ya kama zuciyarta. Abin da take tunani, wa zai ba shi abinci, wa zai kai mishi ruwan wanka. Wasu hawaye ne suka fara gangarowa daga idanunta. Shi kanshi ya fuskanci halin da ta shiga amma sai ya daure ya kamar bai gani ba. Haka ta yi mishi sallama suka bar gidan, ashe wannan tafiyar Maryam ba za ta ƙara dawowa cikin wannan gidan ba. Tun ranar da Maryam ta sa ƙafar ta gidan Nazir ta zama 'yar aiki. Ba ta samun hutu sai jariran sun yi bacci, ita ce girki, wankin kayan yaran da na mamansu, shara, wanke-wanke, kai duk wani aiki na gidan ita ce. Sannan babu mai tausaya mata a cikinsu, kullum da ciwon baya take kwana take tashi. Shi kuwa Muhammad tun ranar da Maryam ta bar gidan yake cikin matsala. ‘Yan haya sun takura mishi, kullum sai sun yi mishi aiki, gashi aikin faskaren baya samuwa. Saboda yanzu lokacin damuna ne baya samun aiki kamar da. Yau ma sallama ya ji daga ƙofar gida, yana fita kuwa ya ga wani dattijo. Ko da suka gaisa wa'azi ya fara tattafo mishi akan illar cin dukiyar maraya. Take hankalin shi ya tashi matuƙa, a nan ya yanke shawarar zai tashi daga gidan saboda ba shi da hanyar biyar kuɗin. Bayan tafiyar dattijon ne da mintuna ya nemi masu siyan kayayyaki, babu musu suka karyar kayan farashi suka siya, wasu kuma ya ba wa almajirai sadaka. Ya je gidan ya biya kuɗin wata 3 da suka yi sannan ya fara tunanin inda zai dosa. Gashi bai san ko da gidan ɗaya daga cikin yaran nashi ba, kuma tun tafiyar Maryam wayarta ta daina shiga kwata-kwata. Wayar shi ya dinga bincike ko zai ga lambar ɗaya daga cikin yaran amma babu. Unguwar da suka tashi ya nufa jiki babu ƙwari, ai kuwa cikin ikon Allah ya ga abokin Mubarak. Tambayar shi lambar ɗin ɗan nashi ya take ko ya rubuta mishi cikin wayar shi. Danna lambar ya aka yi sa'a ta shiga, bugu biyu aka ɗauki wayar. Hello, wa ke magana? Ni ne babanka. Babana kuma? Eh, Muhammad Ɗanbatta ne yadda za ka gane. Okay. Ya kake? Bai ba shi amsa ba saboda ya tsani a ce mai ya kake ɗin nan. Sai can ya ce, don Allah so nake kai min kwatancen gidan Nazir. Ok, bari na yi maka text kawai. Bayan ya mishi message ɗin ya duba area da suke, babu ɓata lokaci ya samu mai mashin ya kai shi unguwar. Bai wani sha wahala ba wajen gane gidan saboda kusan duk layin nasu gidan shi ne ya fi kowanne girma da haɗuwa. Shi kanshi da farko ƙin yarda ya nan ne gidan Nazir. Amma da yake Allah shi ke azurta bawa hakan ya sa ya nufi ƙofar gidan. Bubbuga ƙofar ya shiga yi sai can mai gadi ya buɗe mishi ƙofar. Assalamu alaikum, sannu da aiki. Amin dattijo, sannu da zuwa, wa kake nema? Na zo gurin Nazir ne. Allah ya sa nan ne gidan. Eh nan ne, sai dai alhajin baya nan. To don Allah ko za ka iya min magana da mahaifiyar shi? Kai? Ai babu mahaifiyar shi a wannan gidan. Daga matar shi sai mai aikin su kawai. Jikin shi ya sanyi, a zuciyar shi ya ce na shiga uku, ina Nazir ya kai min matata. Mai gadin ne ya katse shi da cewa me kake buƙata yanzu domin ina da aiki a gabana. Don Allah ka yi wa matar tashi magana mana tab.
Wallahi Hajiya ba za ta fito ba. To dan Allah ɗan kira min mai aikin nasu, idan ya so sai na bata sako wajen matar gidan. Ai shi ya fi komai sauƙi, ga ta can tana wanki. Yauwa, na gode. Kwala mata kira ya fara yi, "Iya, iya." Ɗagowa ta sannan ta nufo inda yake, sai ya ce mata, "Iya, wani mutum ne zai baki sako wajen Hajiya." To ina yake? Ɗaga idon da za ta yi, Abban Nazir ta gani duk ya fita daga hayyacin shi, matsowa kusa da shi ta yi, take hawaye suka fara kwaranya a fuskarta. Shi kuwa bakin shi har rawa yake, ya ce, "Maryam, ke ce mai aiki? Inna lillahi, na shiga uku na. Wani hali Nazir yake son jefa kanshi? Wallahi Abban Nazir, tun ranar da na shigo gidan nan wayata ta lalace, ka yi haƙuri, shi yasa ban neme ka ba. Maryam, kin ga yadda kika rame kuwa? Ni kuwa wani irin azaba Nazir yake gana miki? A'a, babu wata azaba, ai duk yi wa kai ne. Babu wani yi wa kai, dole mu samu mafita wallahi, talauci ba hauka ba ne. Mai gadin duk yana jin hirar da suke yi, ko da ya fuskanci iyayen Nazir ne, ya yi mugun mamaki. Maryam ta roƙi mai gadin da ya bar mijin nata ya shigo saboda akwai tattaunawa da za su yi, ya ba su dama. Inda suka tafi wani ɓangare a cikin gidan suna tattaunawa. A nan ne ya shaida mata halin da ake ciki. Ta tausaya wa rayuwar tasu baki ɗaya, sun yanke shawarar da ya zauna har lokacin da Nazir zai dawo, ko zai iya taimaka musu da wani abun domin su kama haya. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Nazir ya dawo cikin haɗaɗɗiyar motar shi. Abban ne ya matsa kusa da motar shi kuma lokacin yana ɗaukar takardu. Sauke glass ya yi sannan ya ce, Sauke glass ya yi sannan ya ce, "A yau Abba, a'a, yau Abba kai ne a gidan namu?" "I, ni ne, in ce dai lafiya ko?" "I, lafiyar kenan. To shigo ciki, na ga alamar yunwa kake ji, ko sun yi ragowa a zuba maka." "A'a, alhamdulillah, na gode sosai, a ƙoshe nake. Sai dai akwai maganar da ta kawo ni." Bayan sun shiga ciki ne ita ma Umman ta gama wankin jariran da take yi sannan ta shigo cikin gidan. Ai kuwa tana shigowa Zulu ta rufe ta da faɗa. "Haba, ai wannan wulaƙanci ne, kin san dai zaki mana girkin dare amma kin tafi baya kina wanki kamar kina wanke duniya. Ni wallahi ba zan iya magana kullum ba. Kamar ƙaramar yarinya, haba." Duk maganganun da take faɗi ba ta zata akwai baban Nazir a falon ba ko da ta gan shi. Maimakon ta ji kunya, ai kuwa wata masifa ta ƙara saki. "Wai diya gidan nan ya koma gidan kula da tsofaffi ne?" "A'a my love, me kika gani? Na ga ka kuma kwaso mana wata wahalar." Kar ki damu, wata magana ta kawo shi. Ko kunya Nazir bai ji ba, a gaban mahaifin nashi yake ba ta amsa. Inna lillahi, Nazir, kana cikin halaka. Shigewa ɗaki ta yi abinta, ita ma Umman Nazir ta tafi kicin ɗaura girki tana kuka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.